Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ta faru kullum wadda kuka fi sani da Fati Slow Motion. Magana ta yau zan yi ta ne akan 'yan baƙin ciki da 'yan hassada da ƙyashi. Haba mutane. Me yasa za mu rinƙa yi ma junanmu baƙin ciki? Me yasa za mu rinƙa yi ma junanmu hassada? Eh? Saboda menene? Kuma wai a duk duniya wanda ka amince da shi, shi zai ci amanarka. Wanda ka amince da shi, wai shi ne yau zai wayi gari ya ci amanarka. Sai ka rasa kuma ma me za ka yi. Sai ka rasa me za ka yi idan an ci amanarka. Sai ka rasa me za ka yi. Saboda baka taɓa tunanin cewan shi wannan da kake tare da shi zai ci amanarka ba, to yau an wayi gari ya ci amanarka. To wallahi Allah sai ya ci tashi. Idan kai shiru ma ka saka masa ido, ba wai dan kana tsoronsa ba. Ba dan kana tsoronsa ba ko wani abu, idan kai shiru ka saka masa ido, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Amma yana da ciwo, yana da ciwo wanda ka aminta da shi a rayuwa ta duniya izo ya ci amanarka. Yana da ciwo kuma sai ka rasa me za ka yi ma a rayuwarka ta duniya. To me amfani irin wannan? Shi sa masifu suka yi mana yawa. Shi sa masifu suka yi mana yawa ko ta ina. Masifun ɓarkowa kawai suke yi. Yau a ce kaza, gobe a ce kaza, gata a ce kaza. Ba ka so ɗan uwanka ya ci gaba. Ba ka so ɗan uwanka ya yi abin arziki, kana baƙin ciki. In ma ya yi ba yadda za ka yi, wai sai ka ga ya nuna maka farin ciki a fuskarsa, a cikin zuciyarsa kuma wallahi baƙaƙirin ce. Akwai waɗansu irin mutane a rayuwa ta duniya. Wa'innan irin mutanen, wallahi Allah, idan suka bayyana irin kamar a ce mutum guda 50 a kamar misali a Kano, wallahi Allah sai sun jiga ta Kano kafin a ankara da su. Sai sun yi ɓarna matuƙa gaya kafin a ankara da su. Kamar yanzu misali, mutum ne kuna tare da shi, sai ya ce, "Je ka ka yi ma wane kaza." Bayan kai ka je ka yi mai kaza, shi kuma ya zagaye daga baya ya koma can bayan wancan ɗin. Ya ji ya ce, "Ai wane ya yi maka kaza, ya yi maka kaza," ya zuga wancan ɗin. Kuma shi ya zuga ka, ka je kai tare da shi kuka haɗa baki. Ɗaya kenan. Na biyu, sai ka ce babu wani abin da ya fi kuɗi mahimmanci a rayuwarka ta duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan kuɗi babu abin da ba za ka yi ba. Akan kuɗi ba abin da ba za ka yi ba. To ai an samu matsala. Kuma na yi yaƙini haka irin wa'innan mutanen suke. Na biyu fa kenan nake gaya muku, akan kuɗi babu abin da ba za su yi ba. Na uku, ga kwaɗayi. Wallahi yanzu idan kai inviting ɗin wannan mutumin izo gurinka, irin wa'innan mutanen, ka ɗauki ɗan lemu ƙwaya ɗaya ka bashi, ka ɗauki ko ƴar 2,000, 5,000 ka ɗauka ka bashi, to Allah Allah yake ya ƙara dawowa wurinka gobe idan ya zo. Idan ya gaishe ka a risina ne, to gobe idan ya zo sai ya sa ƙafansa bibbiyu ya gaishe ka. Saboda wannan abin da ka bashi, saboda azababban kwaɗayi kawai da yake da shi. Saboda kwaɗayi kuma har rawar jiki zai rinƙa yi. Allah ka kiyashe mu taɓewar rayuwa. Har rawar jiki zai rinƙa yi saboda tsabagen kwaɗayi. Har rawar jiki zai rinƙa yi. Kuma na huɗu, a wannan lokacin ba shi da wani wanda ya fi ka.
Duk wanda zai kawo wani abu a kanka ba zai taɓa yadda ba. Ba zai taɓa yadda ba. Ba wanda ya fi ka duk duniya a wannan lokacin. To ni babban abin da ike damuna da irin wa'innan mutanen, munafunci da baƙin ciki da hassada da cin amana, da kuma su ce komai a rayuwa ta duniya in dai akan kuɗi ne babu abin da ba za su yi ba. Ya rayuwa za ta zauna lafiya? Kuma kullum mutum a wulaƙance. Kullum mutum a wulaƙance. Zafin nema baya kawo samu. Gara ma ka yi addu'a Allah ya baka, ka bi a hankali, a hankali, a hankali. Da abin da ka ce za ka yi gaggawa, ai gaggawa aikin shaiɗan ne. Gaggawa ai aikin shaiɗan ne. Amma ba komai. Kar ka manta duk mutumin da kake yi mai hassada to shine zai ci gaba kuma kai kai ta ci baya. Duk mutumin da za ka rinƙa yi ma hassada to tabbas za ka ci baya, shi kuma zai ci gaba. Zahiri wannan haka ne. Wallahi Allah, magana ce domin Allah. Wallahi duk mutumin da zaka waye gari kana masa hassada, wallahi ci gaba zai ta yi, kai kuma kai ta ci baya. To mu gaskiya dama abin da muke gani kenan, ci bayan naka muke gani, gaskiya ba ci gaban naka ba. Wallahi. Allah ka kiyashe mu taɓewar rayuwa, Allah ka shirye mu shirya addinin musulunci, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu kyakkyawan sakamako. Wai ta wani ya ce da an yi magana sai ki fito kina kuka ki ce ke masoyiyar Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce a duk bakin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai masoya Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Amma ai san annabin ai mataki mataki ne. Mataki mataki ne. Akwai wanda zaka ga zuciyarsa da ruwa take, akwai wanda zaka ga komai gradually, a hankali a hankali ne, ai mataki mataki ne. Soyayyar annabi ai ya danganta yadda kowa yake jinta a cikin zuciyarsa. Wallahi kai ma ai masoyan annabin ne, tunda ai musulmi ne kai ma, ko ba haka ba?